الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، ينقوى من يمكو gaisuwa irin ta addinin musulunci, tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 13 ga watan Shawwal, hijira ta babba dan babba farin jakada annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 22 ga watan huɗu shekara 2020 da ainihin wato huɗu. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana yau ita ce rana ta farko da muka dawo bayan wato hutun Ramadana da muka tafi inda muke karatu na mako-mako, bayan sanarwa da ya gabata cewa insha Allahu subhanahu wa ta'ala yau za mu dawo karatu a dukkan guraren da muke gabatar da ainihin wato karatu. Da haka mabiya wannan makaranta ɗin, gobe da izinin Allah za mu ci gaba da karatu a masallacin Ɗan Fodiyo. Jibi ranar Laraba za mu koma karatun Ashifa, masallacin Alhaji Inuwa Mai Ingila. Sannan kuma ranar Alhamis za mu koma karatu masallacin Khalid bin Walid. Sannan ranar a Juma'a inda muke karatu amma a can markazi na Al'imamu Ahmad, shi ma za mu koma insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Ya kamata mutane su gane cewa wani abu ne daga cikin lokutan kowa daga cikinmu ya taɓu. Kawai idan Allah subhanahu wa ta'ala. Saƙo na farko, muna miƙa saƙo da kuma jaji na ta'aziyya zuwa ga ɗaya daga cikin bayan Allah, shine wato Honorable Junaidu Wasagu. Wannan ɗan uwa yana ɗaya daga cikin wanda aka so a naɗa musu ciyamomi na local government a jihar Kebbi. Ya so mu shiga don mu gabatar da walima, to lokacin ba a riga an yi naɗin ba. Sai muka ce to saboda abubuwa da suka yi mana yawa, ga Ramadan ya kusa a lokacin, ba za mu iya zuwa ba, don kafin Ramadan ina ganin mun kai kusan kwana kusan 14 zama a garin Kaduna ya gagare mu. Har da aka ce an ga wata, ina ganin ko a ranar sai da daddare na shigo nan garin, na fito daga ainihin wato Abuja. So sai ya zamanto da muka ba da wannan shawarar ya karɓa, sai Allah kuma subhanahu wata'ala sai ya sa naɗin ciyamomin da aka zo yi sai zama bai daga cikin waɗanda aka naɗa ɗin. Duk da haka ya dai sa a ran shi yana so lallai sai mun ji birnin Kebbi an haɗu an gabatar da wasu abubuwa na aikin alkhairi. Wanda ina iya tuna abu na ƙarshe, ko cikin Ramadana kuna tare, ya ɗinko kafceciyar riga irin wannan ya yi ko mana da ita, kuma ko haɗuwa ba mu taɓa yi da shi ba sai dai waya. So kuma da niyyar cewa lallai bayan sallan nan idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu, yana so zai yi gayyata, shi zai ɗauki nauyin gayyatar a je a gabatar da wasu abubuwa a matsayinsa na ɗan siyasa mai san addini a cikin abin da ya bayyana gare mu. To kawai muna zaune kwatsam yau da safe sai aka ce mana mutuwa ta zo masa bagatatan. Saboda haka a lallai mutuwar sakan tana daga cikin abin da yake aya ne. Saboda haka a madadina da dukkan majalisoshin da muke gabatar da karatu daga wannan gari na Kaduna, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wannan ɗan uwa Honorable Junaidu Wasagu, Allah ta'ala ya ji kansa, Allah ka yi masa rahama, Allah ka sa ya huta. Ƙudurorin da ya tafi da suna alkhairi a zuciyarsa, Allah ka cika masa wannan ladan.
Iyalansa da 'yan uwansa da abokan arziki, muna roƙon Allah ta'ala ya ba su haƙurin rashi. Allah ya ji kansa, Allah ka yi masa rahama, Allah ka haskaka makwancinsa. Abin da ya yi na kurakurai, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe masa, Allah ya yafe masa, Allah ya albarkaci zuri'arsa a bayansa don tsarkin sunayensa. Wannan shine saƙo na ta'aziyya na farko da muke aikawa. Magana ta biyu ita ce maganar da muke yi lokaci bayan lokaci. Kowa ya sani cikin Ramadan wasu rigingimu sun taso a ƙasar nan, wanda su Honorable Kawu Sumaila suka yi magana, su Abdul Ningin. Ba wata matsala dama da za ka ɗauko sai ka samu al'umma sai ta rabu gida biyu a kanta. Wani ya ƙarfafe ka, wani ya akasin haka. Wani ya ce kana da gaskiya, wani ya ce a kai ma maƙaryaci ne, maha'inci ne. Wani ya ce don Allah kake, wani ya ce ba don Allah kake yi ba. To don an samu wa'annan ɓangarorin. Wa'inna ma kawai abin yana da abin nan kusan ka iya cewa sai a hankali. To wannan ɓangaren ma sai da aka samu inda suka yi wannan soke-soken. Da ku wanda suka ce su Honorable Kawu Sumaila ɗin su waye duk ba dan Allah suke yi ba, ai an yi ka abu kaza, ai an yi abu kaza. Mun kuma mun sha faɗa muku a nan gurin da sauran guraren karatuttuka, mun ce muku mutanen nan da kuke ganin su a haka suna da nasu amfani. Akwai rigimar da in ta taso in ba su ba ba mai iya tare ta. To sai gashi wanda ke bibiyar shafin shi Kawu Sumaila zai ga cewa sun saka bayani a shafin ma'aikatan fire service da aka ɗauka a Najeriya gaba ɗaya, an ɗauki mutum 443, amma ga baki ɗaya da arewa mutum 12 aka ɗauka. Ba mu ma fa samu alfarmar a ce jihohin da ake da shi 19 a samu wakilci kowace jiha a ɗauki mutum nawa. Haka mutane ke ta zuwa mana da kwali. Ko da wani ya zo ya same ni, kuma ɗalibin karatu ne, ya ce min wallahi gidansu su shida su kowa ya gama jami'a, amma ba wanda yake da aikin yi. To yanzu wanda suka zo suka zazzage su suka ce ai ba dan Allah suke yi ba, ai abu kaza ya faru. To yanzu sun fito sun faɗa sun ce ga abin da ke faruwa. Duk wanda suka yi against su, to yanzu ku zira masu ido ku ga me za su yi su kuma. Mutum nawa? 443 aka ɗauki mutum nawa? 12 a duk arewacin Najeriya. Inda ma an ɗauki mutum 19 ne sai a ce to watakila an ɗauki wakilcin nawa? Jiha ɗaya ɗaya. To ba samu ba. Sannan mutum 12 nan da aka ɗauka nawa ne musulmi, nawa ne ba musulmi? Ka ganin gurin ba ruwansu da maganan. Saboda haka ba dai daga arewa ka fito ba za ka gane kuran ka tsaya nan ita rigima akan wannan jani'in. Saboda haka wanda suka ce ba su da amfani, yanzu sun faɗa muku cewa yanzu ɗaya daga cikin amfanin gashi wani abu da za a yi na daƙile ku da daƙile yankin ku su faɗa muku abin da ake ciki gashi. To ku kuma yanzu za a jira, za a ga me za ku yi. Kuma na rantse muku da Allah, in dai haka mutanenmu a yankin nan za su ci gaba da tafiya, wallahi nan gaba ni ba na ganin laifin duk wani ɗan majalisa da za a zaɓa ya je ya zaman shi ya ƙi tashi ya kare muradunku, dan ba zai yiwu ba mutum ya tashi saboda ku ya wulaƙanta ku kuma ba abin da za ku mai. Balma in ya samu matsala in ya dawo cikin ku wasu ma dariya ma za su mai. Ko kuwa ba haka ake ciki ba? Saboda haka ni zan musu fatawa nan gaba in ce kowa ya zaman shi wallahi, har sai ran da mutanen da ake wakilta suka san ciwon kansu, shikenan. To sai ka tashi ka je ka kare muradunsu in ka tafi. Amma in ka tafi kare muradunsu ba su san ciwon kansu ba, ka tashi kai ka wulaƙanta su, dama ya zama to katilan makatulan ne. To ba gara ka yi katilan makatulan din ba. To yanzu wanda suka ce ba su da amfani, to yanzu ka jira masu ido su a gana su amfanin yanzu. Shikenan. Magana ta ƙarshe sai maganar 'yan sandan jihohi. Na ga DWTV sun sa da wasu daga cikin kafofin yaɗa labarai, Sufeto Janar na 'yan sanda ya yi magana na ƙasa yanzu. Ya faɗi cewa a situation ɗin da Najeriya take ciki yanzu, take fama da rigingimu na ƙabilanci, ɗaukar 'yan sanda na jihohi a Najeriya yana da mugun matsala. Balma hasali hasashen da wasu masu lissafi suka yi, Inda yanzu za a ɗauki 'yan sandan jihohi a Najeriya, ɗaya ne daga cikin hanyar ɓallewar ƙasar gaba ɗaya. Saboda yanzu daga tsallaken gada abin da ya can, kowace jiha an ɗaukan mata 'yan sanda, an ba su tirenin, an ba su makami a zamanance irin wanda ake ba jami'an tsaro. Nan da aka tare gada daga can, aka ce an ja layi ƙasar daga nan sinan na can sitan, wani abin bai taimaka ba. Sannan ku duba ku gani, idan za a ɗauki ɗan sa kai, babu isasshen takamaiman albashi, babu allowance, babu fansho, ba maganan mai garatuci, ya zamanto nan matsalolin na faruwa a jiha. Kuma ku duba ku gani, daga lokacin da aka ce an ɗauki 'yan sa kai a kowace jiha ba tare da kiran sunan wata jiha ba, ku duba ku gani, matsalar tsaro sauƙi te ko ƙara lalacewa ta yi? A wannan mutane ne za su zama alƙalai ko kuwa? Sai ku duba ku gani. To in haka abin yake, wannan maganar da Sufeto Janar na 'yan sanda ya faɗa, a halin da Najeriya take ciki, a zo ɗaukar 'yan sa kai a jiha, kaga an ɗauki ƙabila ɗaya kaɗai a aikin da ba albashi cikakke, ba allowance, ko ba maganan fansho, ba garatuti, ya kake tsammanin idan an zo za a ɗauki aikin da yake yana da albashi da allowance da fansho da garatuti a jihohin yanzu? Wadda mu shawarar da muke ba gwamnati, ta ƙara adadi na 'yan sanda a ƙasar, sannan a gyara albashin wa dukkan ƙasashe na duniya. An yadda cewa da masana akwai ababen da aka ɗauko sojoji aka saka cikin rigimar nan wanda asali ba aikinsu ba ne, aikin 'yan sanda ne. Kowa ya san wannan. Saboda mu muna ƙarfafa cewa gwamnati ta ƙara jami'an tsaro adadi na 'yan sanda a matakin sama, sannan a gyara albashin 'yan sandan nan. Wala zai fi zama alheri, kamar yadda shi a matsayinsa na jami'in tsaro yake hasasowa, yake faɗar ga abin da zai faru, ga yanayin yadda situation na ƙasa take ciki, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Ai mun buga misali kwanaki da wata da Jos da rigima ya faru. Bayan an zo an yi rigima, aka zo gwamnan ya zo ya kafa kwamiti na tsaro a jihar. Sai ya zamanto a jihar da take da masu addinai biyu ana samun problem, sai ka zo ka kafa kwamitin tsaro, sai kuma ya zamanto ka ɗauki duk 'yan addini ɗaya kasa, ɗaya ɓangaren da ake rigima da su babu ko mutum ɗaya da yake wakilta su. Wannan idan 'yan sandan jiha aka ba da dama aka ce a kafa, ya kuke tsammanin ɗaya ɓangaren wanda ba addinin shi suke ba, me kuke tsammanin zai biyo baya? Kaga sai yanda hali. Wanda haka mu wannan ita ce shawarar da muke ba. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Mu tafi littafi. Malam ya ce almabahasar rabi'u, bincike na huɗu, wanda muna darasi shine majalisi na 12. Ash-shi'atu fil istilahi. 11 ne? Kun tabbatar? To majalisi na 10 na 11. Qala al-Azhari ba'da ta'rifihi lish-shi'ati lughatan. Al-Imam al-Azhari mai tahdhib al-lugha a mujalladi na 3 shafi na 61, wanda ya kawo shi cewa ya faɗa cewa ash-shi'atu qaumun, mutanen da ya hauna hawa itiratan nabi sallallahu alaihi wasallama, wato mutanen da za su ce maka suna son iyalan gidan manzan Allah Muhammadin, waiwalunahum, suna jibintar su. Ya kawo shi a madda ta itiratul rajuli, shine ay nasluhu wa rahatuhu. Akan ce itiratul rajuli ana nufin tsatsansa da kuma jama'arsa, domin kalman itira din yana ɗaukar wannan ma'anar. Saboda haka daga cikin ma'anar da yake ɗauka, akan ce itiratul rajuli da ma'anan ashiratul rajuli, dangin mutum. Sannan akan ce itiratul rajuli da ma'anan qit'atun min al-miskil khalis, wani ɓangare na almiski tsantsarsa sai a ce masa wato itira. Sannan akan ce itira da ma'anar riqatun azaba, yawun da yake yana da daɗi akan ce haka. Sannan duk abin da ya zama reshe ne na wata jama'a, daga nan suka taru suka yi yawa, ana ce masa ainihin wato itira. Saboda haka fassara kalman itira da ma'anan nasal kaɗai, to wannan wato a haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Fassara shi da ashira, dangi, ya fi faɗi sama da nasal. An gane? Saboda in ba mu manta ba, Ahlul Baiti a gurin ahalus sunna akwai na sukuna, akwai na nasaba, sannan akwai kuma na wilada, haihuwa. Yanzu na Fatima Ahlul Baiti ce ita, amma ta wani ɓangare? Shine ta ɓangaren haihuwa. Al'imamu Ali Ahlul Baiti ne shi, amma ta wani ɓangare? Ta fuskan nasaba. Matan Annaba Ahlul Baiti ne su, amma ta wani ɓangare? Ta fuskar surkuntaka, auratayya. Wanda wannan ina nan ina bibiya hatta cikin littattafan shi a cikin Usulul Kafi cewa ƙarya suke. Asalin kalman ahalu in aka itilaƙinta ma ba ta ɗauka kowa sai mata a gidanta tun kafin ma a samu 'ya'yan da ke ciki. An gane? Kuma ko a al'adance, a kowane yare a duniya, duk wanda aka tambaye shi daga lokacin da mutum ya aure kafin ya haihu, da an haɗu da shi za a ce masa ya iyali, ba haka ba ne? To kowane mutum a duniya matarsa iyalinsa ce, amma banda Annabi. A gurin in Shi'a matansa ba iyalinsa ba ne. Kan kadi suna maganan iyalan gidan Annabi, ba fasa nufin da matan Annaba a ciki. Shine abin da suke magana, ba sa nufin da matan manzan Allah a ciki. So mun tattauna da wani ya kawo hadisin hadisul kisa, cewa ai gashi da lokacin Ummu Salma aka kawo al-Imam Hassan da Husaini da waye aka sa a lullubi, ta zo za ta shiga, Annabi ya ce anti ala makaniki, anti ala khairi. Na ce mai wannan ruwayar hadisin ka san da siga nawa ta zo? Na ce ta zo da wajen siga ta kai 14. Na ce yadda Annabi ya ce anti ala khairin, anti ala makanaki, babu ruwayar da Annabi ya ce ke kuma Ahlul Baiti ce? Akwai. Saboda aka kissar da aka yi wa matar Annabi ƙazafi, da ya tashi zai magana a mumbari a masallaci cewa ya manya aziru ne min rajulin balaga azahu fi ahli baiti. A lokacin da ya ce cutarwarsa ta kai akan mutanen gidana, wa yake nufi da balaga azahu fi ahli baiti? Ita ce na Aisha matarsa. Sai na ce to yanzu idan mun ɗauki fahimtar ki ka anti ala khairi, ke kina kan alheri, ke kina kan matsayinki, to tunda su Ahlul Baiti ne, ita tana kan alheri, su ba sa kan alheri kenan, ita take kan alheri. Na ce ai daga anti ala makanaki zaka fahimci dama ke Ahlul Baiti ce, ke kina kan alheri, zaki gana ka. Ballantana ma akwai ruwa inda Annabi ya fito ya sarra haka ƙarara kai tsaye. Sai na ce masa uslubin Qur'ani idan za a cire mata a ce ba ta cikin Ahlul Baiti, ba haka Qur'ani yake ba. Lokacin da Annabi Nuhu Allah yake cewa shine ya sassaka jirgi ko hatta idza jaa amruna wa farat tanur qulna hamil fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlaka, kaga ya ɗauka da iyalansa, illa man sabaqa alaihi alqawlu wa man aman wa ma amana ma'ahu illa qalil. Saboda asali kalman ahlu in an faɗe ta tana ɗaukar mata da yaran da ke gidan. Shi yasa ai da aka samu matsala sai ya ce innabni min ahli wa inna wa'adaka alhaq wa anta ahkamul hakimi. Allah lokacin ya ce qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika. Yanzu ba Allah ba ne ya cire shi da kanshi? Tunda Allah ya cire dan Annabi Nuhu ya ce bai cikin iyalan, dan Allah yanzu akwai wanda ya sai ya saka shi a duniya? Akwai? Babu. So dole ka yadda cewa yanzu tunda Allah ne ya cire shi, dole a yadda ya ciru. To irin wannan uslubin muke buƙata a Qur'ani da sunna, inda Annabi ya ayyana ya ce matansa ba sa cikin iyalansa. Dawo kissar Annabi Lut a gurare da dama cikin Qur'ani, lokacin da Allah subhanahu wata'ala yake cewa wato qalu ya Lutu inna rusul rabbika lan yasilu ilay. Kaga da Allah ya ce fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl, ka fita da iyalanka a wani yanki na dare, wala yaltafit minkum ahadun, kan da wanda ya go. Saboda asali in an ce iyalai mata na ciki, da ana so a cire ta sai Allah ya ce illa mar'atan, banda matarka, ita ba ta ciki. Amma asali da aka ce wa ahalaka, matar ta yi me? Ta shiga ciki. Amma da Allah na so ya cire sai ya ce illa mar'ataka, ita kan ba ta ciki. Innahu musibuha ma asabahum. Haka zaka ga bayanin nan cikin Suratul Ankabuti, Allah ya kawo istisna ya ce banda ita. To in sun isa a Qur'ani da sunna Su kawo mana inda annabi ya kawo irin wannan istisna'in. Wallahi babu, ba za su iya kawo ba. Da haka dole mai maganar iyalan gidan annabi farko fa ya yadda matan annabi iyalan annabi ne, su ne na farko. Sannan wanda duk annabi ya saka ya ce yana ciki, mun yadda yana ciki, ba za mu cire shi ba. Da haka wannan ya sa muka yadda al-Imamu Hassan na ciki, al-Imamu Husaini na ciki, na Fatima na ciki, ko kuwa wannan shine. Sannan kiyasi wanda ake ce masa aula, da Allah wanda a rana ɗaya aka lulluɓe su da mayafi aka ce Ahlul Baiti ne, wanda kuma kullum ake shiga cikin mayafin a kwanta da su ba. Eh, wannan rana ɗaya aka lulluɓe su da mayafi, da wannan dalilin lulluɓe su da mayafin ne suka ce Ahlul Baiti ne. Su kuma matan annabi raguwar ba rana ɗaya ma, kullum shiga cikin mayafin ake a kwanta tare da su a lulluɓa. Waye fi cancanta ya zama Ahlul Baiti? Kaga qiyasul aula, in dai wanda aka rufe rana ɗaya ya zama Ahlul Baiti, to wanda kullum ake lallaba shine. Shi yasa annabi ya ce anti ala makanaki, anti ala khairi. Wa qala ibn Manzur, ibn Manzur ya faɗa ya ce galaba hadha lismu, wannan sunan yayi rinjaye ala man yatawalla aliyan, akan wanda yake da'awar cewa ya jibinci Sayyidina Ali wa ahla baitihi, da mutanen gidansa, hatta sara isman khassan, har sai da zamanto suna ne keɓantacce. Fa idza qila, in aka ce fulanun min shi'a, wani yana cikin yan shi'a, urifa annahu minhum, to an san yana cikin mutanen da suke da'awar jinginuwa zuwa ga Sayyidina Ali. Mun ce muku da'awa ne saboda abin da za mu tabbatar nan gaba, ba wanda ke san Sayyidina Ali yake bin shi, yake girmama shi, ya aje shi matsayin da Allah ya aje shi irin Ahlus sunna. An gane? Yanzu annabi Isa bai taba cewa a ɗauki haƙƙin Allah a bashi ba, Allah ma ya sani. Amma ranar alkiyama sai Allah ya tsaye da shi ya tambaye shi. Kuna ganin idan Allah zai tambayi annabi Isa wannan guluwin da 'yan shi'a suka kan Sayyidina Ali, zai tambaye shi gobe alkiyama ko ba zai tambaye shi ba? Eh, dala bala'i suka jame ko ba bala'i suka jame ba? Bala'i suka jame. Saboda duk matsayin da ka san na Allah ne, wallahi sun ba Sayyidina Ali. Ba wani matsayi da ka san Allah na da shi wanda ba su ba Sayyidina Ali ba, sun ce yana da wannan matsayi. Ba wannan matsayi. Wa fi mazhabi shi'a, a mazhabin shi'a kaza, ai indahum kaza. Wannan yana cikin Lisanul Arab a mujalladi na 8, shafi na 180 da ainihin wato tara. Wa qala Abul Hasan al-Ash'ari, Abul Hasan al-Ash'ari ya faɗa a cikin Maqalatul Islamiyyin a mujalladi na 1, shafi na 65, ya ce wa inna ma qila lahum shi'a, an ce musu shi'a ne li'annahum shaya'u Ali ridwanullahi alaihi, saboda suna da'awar cewa suna goyon bayan Sayyidina Ali, wa yuqaddimunahu, suna gabatar da shi ala sa'ahir ashabi rasulillahi, akan raguwan sahabban manzon Allah. Wa qala Shahrastani a cikin Al-Milal wan Nihal a mujalladi na 1, shafi na 146, yake cewa ash-shi'atu, yan shi'a, hum alladhina shaya'u aliyan ala al-khususi, su ne mutanen da suka ce suna goyon bayan Sayyidina Ali a keɓance. Wa qalu bi imamati. Wannan ta'arifin nashi yana da matsala, ku riƙi, za a yi bayani akan shi. Suka faɗa suka ce Sayyidina Ali shine imami wa khilafatihi, sannan da khilafancinsa nassan wa wasiya. Nassan da ma'anan annabi ya nassanta cewa shi zai zama khalifa, wa wasiya, sannan annabi ya yi me? Ya yi wasiya, imma jaliyan wa imma khafiyan. Nassin ko ya zama a ɓoye ko ya zama mai a bayyane, ko ya zama nassin ya fito fili ko bai fito fili ma. Wa ataqadu, suka kudirce cewa annal imamata la takhruju min auladihi, imamanci, shugabanci bayan annabi ya bar duniya ba za ta fita daga ƴaƴan Sayyidina Ali. Wa in kharajat, in ko kaga ta fita, to fa bi zulmin, to da zalunci ne. Da aka fitar da kaga ta yi, Abubakar yayi. Abubakar bai iya yin shugabanci ba sai da ya zama azzalimi. Umar ma haka, Usman haka. Yakunu min gairihi, fa bi zulmin yakunu min gairihi, da zalunci ne zai zamanto wani Sayyidina Ali zai khilafanci, aw bi taqiyatin min indihi, ko kuma a samu taqiya daga gurin Sayyidina Ali. Wa qala Ibn Hazm, Ibn Hazm ya faɗa ya ce man wafaqa shi'a, duk mutumin da ya dace da shi in shi'a fi anna aliyan afdalun nasi ba'da rasulillahi, cewa Sayyidina Ali ya fi kowa bayan annabi, wa ahaqquhum bil imama, Sannan ya fi kowa cancantar ya zama shugaba bayan manzon Allah. Wa walduhu, da kuma 'ya'yan Sayyidina Ali, min ba'di, bayan sa, to fa huwa shi'iyyun, wannan ɗin Shi'a ne. Wa in khalafahum, koda ya saba ma 'yan Shi'a, fi ma ada zalika, cikin abin da ba wannan ba, fi maktalafa fihi almuslimuna, cikin abin da musulmai suka yi saɓani. Fa in khalafahum fi ma dhakarna, in ya saba musu cikin abin da muka ambata, fa laysa shi'iyyan, ba dan Shi'a ba ne. Da haka dole ka yadda cewa Sayyidina Ali ya fi kowa bayan Annabi, shi ya fi cancanta da khilafanci, sana haka 'ya'yansa ne za su shugabanci bayan Annabi ya bar duniya. Ku fahimci wannan. Duk wanda zai yi magana akan aƙidin Shi'a, in bai fahimci wannan asasin na al'imama da al-khilafa da al-wilaya ba, wala baka ma san me aƙidar Shi'a ba. Duk bala'in da ka sani na aƙidar Shi'a sun ɗora akan wannan, shine asasi. Yawwa, duk hukuncin da kaga sun ma'ali sunna a duniya da sahabbai kan wannan shine asasi. Wannan ya zo a cikin Alfisal fil Milal wan Nihal a mujalladi na 2, shafi na 270. Malam ya ce ta bayyana, zai bayyana gare ka, mimma sabaka, daga abin da ya gabata, anna tashayyu a lughatan wa shar'an, idan an ce at-tashayyu a lugar Larabci da shari'a, ya tadammanu fi ma'anahu, ya kunsa a wajen ma'anarsa, wa madlulihi, da abin da yake nunawa, an-nusrata, taimako, wasuhba, da abokantaka, wal ittiba, adabi, min qaumin, daga wata jama'a, wa jama'atin li rajulin minan nasi amma, daga wata jama'a na wani mutum gabaki ɗaya. Fa yakununa aunan lahu, sai su kasance taimako gare shi, ala ma yuridu, akan abin da yake nufi. Wa yatahazzabuna lahu, sannan suna kungiyantuwa saboda shi. Wa yabzuluna, suna bayar da juhudahum, ƙoƙarin su, fi mutawa'atihi, wajen yi masa biyayya, wa mutaba'atihi, da binsa. Sai ya ce amma tashayyu fi madlul istilahi, amma tashayyu a madluli, abin da istilahi ke nunawa, kama nassa alaihi ulama lugha wal maqalati fi kutubihim, kama yadda malaman lugar Larabci da maƙala suka yi magana cikin littattafansu, fa innahu akhassu min madlulil lugawi wa shari'i. To wannan ya fi keɓantuwa akan abin da lugar Larabci da shari'a suke nuna, haisu, ta yadda taktassul mushaya'atu, ta yadda maganar cewa su wane na goyon bayan wane ta keɓantu, wal mutawa'a, da biyayya, da biyayya, wal mutaba'a, shi ma mutawa wani ɓangare ne na biyayya. Faman tahazzaba wa sahiba Aliyan khasatan, duk mutumin da ya kungiyantu ga Sayyidina Ali, ya abokantan shi, fal madlulul lugawi wa shar'i, daka abin da lugar Larabci ke nuna da shari'a, a ammu min al madlulul istilahi, ya fi faɗi sama da ma'ana ta istilahi da malamai suke bata. Wa dahara mimma sabaqa, to zai bayyana daga abin da ya gabata, annama zakarahu ulama'u, abin da malamai suka ambata, fi ta'arifihim al-istilahi, wajen ta'arifin su na istilahi lil Shi'a, wa huwa taqdimuhum li Ali ala sa'ir sahaba. In ka ɗauki istilahin da malamai suke bayarwa, to zai baka ma'anan gabatar da Sayyidina Ali akan raguwar sahabbai. An gane? Qaidun, wannan iyaka ce, ya khuruju bihi ash-shi'atul awail. Daga nan in ka fahimci wannan, to ya fitar da 'yan Shi'an farko. Ban sani ba ko an gane abin da mai littafi yake so ce. Ku fahimci wani abu, 'yan Shi'an farko da ake magana, kuma zan ba da misali daga cikin misali. Kun san ana so a kawo ruɗu a nuna muku cewa duk lokacin da zaka tattauna da wani ya ce maka ai akwai hadisan 'yan Shi'a a Bukhari ko a Muslim ko a kaza, to wannan shine abin da malam yake suna maka a Shi'atul awail, me aqidar su dangane da sahabbai. Kun fahimci wannan? Sai yake cewa min shi'ata Ali, daga 'yan Shi'ar Sayyidina Ali, li'annahum kanu yuqaddimuna Ababakar wa Umar ala Ali. 'Yan Shi'an farko su sun yadda cewa Sayyidina Abubakar da Umar ya fi Sayyidina Ali daraja. Kun fahimci wannan? In an ce maka ga ɗan Shi'a ya ruwaito hadisi, to wannan ya ce maka ɗan Shi'a ya ruwaito, tambayin shi, wannan ɗan Shi'an da ka ce ya ruwaito, me aƙidarsa? Shin yana ganin Abubakar da Umar kafirai ne kuma ya ruwaito hadisi aka sa cikin Bukhari da Muslim? Ko yana da aƙidar cewa Abubakar da Umar sun ma fa Sayyidina Ali daraja? An fahimci wannan? Sai yake cewa Wa Umar ala Ali. Sai ce fa haula yasduqu wasfuhum, to wa'annan su ne wanda zai gaskata siffan su bi annahum shi'atu Ali, su ne 'yan shi'arwa. Saboda haka ku fahimci, idan ana maganan shi'atu Ali na farko, mutanen da fa aqidar su shine Abubakar da Umar sun fi daraja ma sama da Sayyidina Ali, saboda wannan ita ce aqidar da suka samu Sayyidina Ali akanta. Sayyidina Ali tun da yake har ya bar duniya bai taɓa da'awar a kankin kanshi ba, bai taɓa wannan da'awar ba. Shi yasa a cikin Quraishu zaka samu wanda ya fara haifar 'ya'ya ya sa Abubakar, ya sa Umar, ya sa Usman a jere, sai da na Ali ne ya fara yin wannan. Sannan ɗansa Hassan ya zo ya koyi da shi, sannan al'imam Hussein ya zo ya koyi da shi. Shi yasa yana cikin haƙiƙar da suke rufewa shine za ka ga a Karbala cikin waɗanda aka kashe akwai 'ya'yan Sayyidina Ali masu wannan sunan, akwai 'ya'yan Hassan masu wannan sunan, akwai 'ya'yan al'imam Hussein masu wannan sunan. Wataƙila da an basu sun wanzu a duniya, an san su sun shahara, da yanzu wannan rigingimin ba a kunna ma al'ummar musulmi su ba. Don wanda aka ce wane yana ƙin wane akwai gaba, kai ka san ba yadda za ka yi mutumin da ba ka san saka haifi ɗanka ka sami wannan sunan. A wannan ɓangaren da ahalis sunna da suke haifar 'ya'ya su sa Abubakar da Umar da Usman kamar da sai da na Ali ya sa, da 'yan shi'ar da suke kyamar sunan ba sa sawa, tsakaninku da Allah wa ke san sai da na Ali na haƙiƙa, wa ke bin shi? Mu da muka yi koyi da abin da ko su da suke ƙin abin da ya aikata? Kaga ba za ka haɗa ba. To shine sai malam yake cewa li'annahum, domin waɗannan 'yan shi'an na farko, taba'uhu, sun bi Sayyidina Ali, wa ta'uhu, sun yi masa da'a, wa shayi'uhu, sannan sun goyi bayansa, fi ma ya ataqidu, cikin abin da Sayyidina Ali yake kudircewa, wa yara, kuma yake gani, mai itiqadatin wa ara'in, na kudircewa da ra'ayi, fi dinillahi ta'ala, a cikin addinin Allah. Faqaddamu, sai waɗannan 'yan shi'an suka gabatar da man kana yuqaddimuhu, wanda sai da Ali yake gabatar da shi, min sahabati rasulillahi, daga cikin sahabban manzon Allah. Kenan su sun taso sun ga cewa sai da na Ali yana taqdimin Abubakar da Umar akan kuwa, sai ya zamanto aqidar su shi ma ita ce Abubakar da Umar yafi kowa. Ina fata an fahimta. Sai yake cewa lam yaqulu, ba su faɗa ba, fi ahadin minhum, a cikin ɗaya daga cikin sahabban Annabi, illa kama ya ƙuluhu Ali, sai irin abin da suka samu sai da na Ali yana ya faɗa. Illa ma kana ya ƙuluhu Ali, sai abin da sai da na Ali yake faɗa suke faɗa. Saboda haka kar wani ya kawo maka ruɗu, ka fahimci. Shi yasa muke ce muku a baya shi'a tana da marahilu, matakai. Yanzu kun ga shi'atul awa'il na farko, a gurinsu da Sayyidina Ali da Abubakar da Umar wa ya fi daraja? Kaga Abubakar da Umar sun fi daraja, don wannan ita ce aƙidar Sayyidina Ali, akan ta suka samu Sayyidina Ali ya taso. Ina fata an bani. Rawa Ibnu Jarir at-Tabari bi sanadihi ila Ali. Ibnu Jarir at-Tabari ya rawaito da sanadinsa zuwa ga Sayyidina Ali annahu jama'a an-nas fil Kufa, ya tara mutane a Kufa, fa khatabahum, sai musu khutba, fa dhakara al-jahili, sai ambaci jahiliya, wa shaqa'aha, da kuma tsiya da taɓi wadda jahiliya ta ƙunsa, kamar yadda Huzaifa ya faɗa, ya ce inna kunna fi jahiliyatin wa sharri, da muna cikin jahiliya akwai sharri, sai Allah ya zo mana da kai da alheri, sai aka fito da mu daga ciki. Wal islami, sannan ya ambaci musulunci, wa sa'adatahu, da kuma arzikin da musulunci yake da shi. Thumma in'amillahi ta'ala, sannan ni'imar da Allah ya akan alal ummati bil jama'a bil khalifa. Sannan ya ambaci ni'imar da Allah ya akan al'umma ta hanyar jama'a da sai na Abakar izo shugabance ta, idan khalifanta shine sai na Abakar ba'da Rasulillahi, bayan Annabi. Thumma yalihi Umar, sannan Umar ya biyo baya. Thumma hadasa hadha alladhi jarrahu ala hadhihi al-umma, sannan sai ya faru wannan abin da ya faru wanda wato ya janyo ma al'umma ko suka janyo ma al'umma, shine aqwamin, wasu mutane, talabu hadhihi dunya, wanda suka nemi wannan duniyar. Wannan yana cikin Tarihu Tabari, mujalladi na 3, shafi na 32. Wa yaqsidu Ali radiyallahu anhu bil aqwami huna, yana nufin mutane a nan gurin su ne qatalata Usmana, wanda suka zo suka kai Sayyidina Usman.
Wa akhazahum Allah ta'ala, kuma Allah madaukakin sarki ya kunyata su. Faqad zakara Ibn Kathir, Ibn Kasir ya ambata, anna Aliyan qama khatiban, Sayyidina Ali ya min yayi khutuba, fa qala, yake cewa inna Allah a'azzana bil islam, Allah ya buwayantar da mu ta hanyar musulunci, wa rafa'ana bihi, sannan ya ɗaga mu da shi. An gane? To duk lokacin da al'umma ta koma tana neman ta ɗaukaka ba ta hanyar addini ba, to kullum kuma Allah ƙasa zai ta yi da ita. Wa ja'alana bihi ikhwanan, Allah ya sanya muka zama ƴan uwan juna ta hanyar wannan addini. Fajaran nasu ala dalika ma sha Allah, mutane suka gudanu akan wannan tsawon lokacin da Allah ya so. Al-islamu dinuhu, musulunci shine addinin su. Wal haqqu, gaskiya, qa'imun bainahum, shi yake tsaye tsakanin su. Wal kitabu, littafi, imamuhum, shine jagoran su, littafin Allah. Hatta usiba hadha ar-rajul, har sai da aka zo aka musibantar da wannan mutumin, yana nufin Sayyidina Usman, bi aidi ha'ula'il qawm, ko bi aidi ha'ula'il qawm alladhina, ta hannun wa'annan mutanen da nazagahum ash-shaytanu, wato shaytan ya fusge su, liyan zaga baina hadhihi al-umma, dan ya dasa abin da zai dasa cikin wannan al'umma, kuma kuna ganin abin da ya da su. Sun maƙala, sannan sai ce ala, ku saurara, wa inna hadhihi al-umma, wannan al'umma, sataftariqu ala 73 firqa, za ta rabu gida 72 da uku. Sharruha, mafi sharrin ta, inda sai da na Ali ya ce, firqatun tuhibbu, jama'ar da za ta zo ta yi da'awar tana suna, amma wala ta'amalu bi amali, ba ta aiki irin nawa. Ku duba ku gani yadda suka cika duniya da da'awan san sai da na Ali, ko kuwa? Ana ba ku misali na ce mafi ƙarancin abin da za ka yadda ka gamsu ka gane tsakanin wanda suke son sai da na Ali a aikace da 'yan da'awa, kamar yanzu masu son Annabi Isa. Yanzu kai kana ganin Kirista zai sallama maka kai kana son Annabi Isa? Eh, abadan. Shi ganin yake Annabi Isa na shi ne, ko kuwa? Bayan ku a musulunci mu a gurinmu da zagin Annabi Isa da zagin Annabi Muhammad duk hukuncinsa ɗaya, ko kuwa? Mu ne fa muke da ƙa'ida na la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Eh, amma yanzu da za a taba Annabi Isa sai ya taso da rigima, sai ga ai abun bautar shi kai me ka taba. Saboda haka yana ganin shine a haƙƙo akan Annabi Isa, ba kai musulmi ba, saboda matsayin da ya ɗauki Annabi Isa daban, matsayin da ka ɗauke shi daban. To haka sai da na Ali yake. Shi yasa na ce muku misali shine ya haifi ‘ya'ya ya sa Abubakar da Umar da Usman. Ahli sunna su bi wannan tafarkin, yan shi'a su saba kuma su fito ce kuma su ne dai masu ya sai da na Ali. Wa qad adraktuhum, kuma sai da na Ali ya ce na gansu, wa ra'aituhum, na riske su kuma na gansu. Falzamu dinakum, ku lizimci addinin ku, wa hatadu bi hadi, sannan ku shiri da shiriyar da nake kai, fa innahu hadi nabiyikum, domin shiriyar da nake kai shiriya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan yana cikin Albidaya wan Nihaya, mujalladi na 8, shafi na 256. Wa dhakara Ibn Kathir an Ali lamma zahara ala nasi, Ibn Kasir ya ambata yayin da ya bayyana ga mutane, annahu qala, ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna rasulullahi lam ya'had ilaina, ya ce manzon Allah bai mana wasiya ba, fi hadhihi al-imara, shi a cikin al'amarin shugabanci. Saboda maganan fa waye zai zama shugaba, asali ma cikin sahabbai masu fahimta cewa shura za a yi fa shine Sayyidina Ali ba, shine Sayyidina Ali. Saboda haka maganan an nada, duk wannan nadin da yan shi'a suke magana ƙarya suke. Allah bai nada ba, manzon Allah bai nada ba, ƙarya suke. Sai yake cewa hatta ra'ayina, har sai da muka ga, min ra'ayi, daga cikin abin da muka gani, an nastakhlifa Ababakar, shine makhalifantar da sayyidina Abubakar. Fa aqama, sai na Abubakar ya tsaya, wastaqama, wato ya tsaya, hatta madali sabilihi, har sai da ya wuce akan tafarkin Allah subhanahu wata'ala. Thumma inna Ababakar ra'a min ar-ra'yi an yastakhlifa Umar, sannan sai na Abubakar ya ga ya khalifantar da sai na Umar bayan neman shawarar wasu sahabbai. Fa qama wastaqama, sai na Umar ya tsaya sannan ya dage akan khalifanci hatta mada lisabilihi. Shi yasa ran da aka kashe sai na Umar fa, Kun san Sayyidina Ali ya faɗa cewa wallahi ba wani mutum a doron ƙasa da yake sa so ya haɗu da irin aikin kyakkyawan da ya yi kamar aikin da Umar ya cewa Umar ya zahaba na ƙiyar sau, ya koma zuwa ga Allah tufafinsa tsarkakakki. Haka ya ce masa na Umar. Warawa Ibn Sa'ad bi sanadihi ila Ali annahu su'ila an Abi Bakar wa Umar jami'an. An tambaye shi Sayyidina Ali akan Sayyidina Abubakar. Wannan yana cikin Albidaya wan Nihaya a mujalladi na 8, ko at-Tabaqat na Ibn Sa'ad mujalladi na 3 shafi na 210. Aka tambaye shi, faqala, sai ce kana imamai huda, sun kasance jagororin shari'a, rashidaini murshidaini, shiriyu masu shiryarwa, muslihaini munjihaini, masu gyara ne sannan masu tsiratar da mutane ne. Kharaja min ad-dunya khasmaini, wato sun fita daga duniya cikin sa a ɗankware. An gane alama ne na cewa irin yadda kai ka sake ka samu hutu a duniya, su ba su ma samu wannan ba, saboda nauyin da Allah ya dora musu na al'umma. An fahimta yi. Ya ƙula Shekul Islam Ibn Taimiyya, Ibn Taimiyya yana cewa kana salafu, magabata, muttafiqina, sun haɗu, ala taqdimihima, akan gabatar da su, ai Ababakarin wa Umar, hatta shi'atu Ali, hatta in shi'a Sayyidina Ali. Thumma naqala Shaykhul Islam an Ibn Batta bi sanadihi, sannan Ibn Taymiyya ina qalto da sanadinta ila Hudayrin, zuwa ga Hudayr. Qala, a nan ƙasa nan ba ta ɗaya ce muhaqqiqu kitab min hadis sunnatin nabawiyya, ya ce la'allahu Hudayr bin Quraib al-Khadrami. Qala, ya ce qadima Abu Ishaq as-Sabi'i al-Kufa, Abu Ishaq as-Sabi'i ya zo Kufa. Fa qala lana Shimr bin Atiya, sai Shimr bin Atiya ya ce mana qumu ilaihi, ku tashi mu tafi wajensa. Fajalasna ilaihi, muka zauna wajensa, fatahaddathu, suka yi fira suka tattauna. Faƙala Abu Ishaq, sai Abu Ishaq ya ce kharastu min al-Kufa, na fito daga Kufa, walaysa ahadin yashukku fi fadli Abi Bakar wa Umar, ba wani mutum da yake shakka akan falalan Abubakar da Umar, wa taqdimihima, da gabatar da su. Yace wa qadimtu al'ana, amma yanzu na zo yanzu, wahum yaquluna wa yaquluna, na samu wasu suna cewa kaza, wasu suna cewa kaza. Yace wala wallahi, na rantse da Allah, ma adari ma yaquluna, ni ban ma san me suke cewa ba. Thumma dakara Shaykhul Islam Al-Layth bin Abi Sulaimin, sannan Ibnu Taymiyya ya ambata daga Layth bin Abi Sulaimin qawluhu, ya ce adaraktu shi'atal ula, na riski yan shi'an farko, wama yufaddiluna ala Abi Bakar wa Umar ahadan, ba sa fifita kowa akan Sayyidina Abubakar da Umar, yan shi'an farko. ثم قال شيخ الإسلام مؤكبا، سنن شيخ الإسلام ابن تيمية إي تعقيبي، وقال يتي وكيف يتي وكيف لا تقدم الشيعة الأولى، تيا ياكو إن شيئا فرقو بدا سقبات دا أبا بكر وعمر با، وقد تواتر عن أمير المؤمنين، باين يادو متواتري دقى سيدنا علي بن أبي طالب أنه قال، يا شافت آيانا تشوى خير هذه الأمة بعد نبيها أبو بكر، mafi alherin al'umman nan bayan annabinta shine Abubakar thumma Umar. Saboda me? Saboda har a rayuwar kabari haka Allah ya tsara, ga Abubakar, gawa ga Umar. Wa qad ruya, an ruwaito, an hada anhu, wannan daga gare shi, min turuqin kathira, ta hanyoyi masu yawa. Kila, aka faɗa, wasu malamai suka ce innaha tablugu 80 tariqan, ta kai hanya wajen 80, hanyoyin da aka ruwaito Sayyidina Ali ya sha faɗa yana cewa khairu hadhihi al-umma, mafi alherin wannan al'umma, ba'da nabiha Abubakar wa Umar, bayan annabanta shine Abubakar sannan sai Umar. Wa qad rawahu al-Bukhari anhu fi sahihi, al-Imam al-Bukhari ya ruwaito daga Sayyidina Ali a cikin Sahih al-Bukhari min hadith al-Hamdaniyina, daga cikin hadisin Hamdaniyin, alladhina hum akhassu an-nas bi Ali, wanda su suka bike sanin keɓantuwa da Sayyidina Ali, min hadisi Sufyan as-Sauri an Mundir an Muhammad bin al-Hanafiya. Mun ce muku Muhammad bin al-Hanafiya ɗin nan shine wanda da aka yi yaƙin ƴan ridda, kabilar Banu Hanifa, wanda shi Musailamatul Kazzab ya fito, da aka ruguza ta, yana cikin wanda aka ɗauko mace sadaka aka ba Sayyidina Ali. Ita ce ta haifi wannan Muhammadu al-Hanafiya ɗin, ɗan Sayyidina Ali ne.
Babansu ɗaya da sa Imamu Husaini, abinda suka raba shine uwa. An gane? Qala, yace qultu li abina, cewa bana, ya abati, man khairun nasi ba'da rasulillahi, waye mafi alherin mutane bayan manzon Allah? Fa qala, sai ce ya bunayya, aw ma ta'rifu, baka sani bane? Fa qultu, sai nace la, a'a. Qala, sai ce Abubakar, Abubakar. Fa qultu, sai nace thumma man, sannan wa? Qala, sai ce Umar. To babban matsala in ka ci karo da irin waɗannan a littattafan Shi'a, ko su ce maka bai inganta ba, ko su ce maka sai da na Ali ya faɗa a babin taƙiya ne. Ta yi ba mamaki lokacin tsoro yake ji, an mai tambaya ne, in bai faɗa haka a babin taƙiya ba za a iya kashe shi. Sai kuma can ka ci karo da wani hadisi, sai a ce maka shi kaɗai yana da ƙarfin mala'iku kaza. An gane? Gashi nan a ƙasa yace saqa Shaykhul Islam hadhihi riwaya bi ikhtisarin. Ibn Taymiyya ya koro wannan ruwayan a taƙaice. Wa hiya fi Sahih al-Bukhari, kitabu fada'il sahaba, babu fadli Abi Bakr ba'da an-nabi sallallahu alaihi wasallam. In kuka lura, wani abu ne da babu saɓani tsakanin ahlus sunna a duniya cewa Abubakar ya fi kowa, sannan sai wa? Sai Umar. Saboda kissar da muka sha karantawa a nan gurin, wacce ta faru a Uhudu, lokacin da Annabi ya ɗauki Abdullahi bin Jubair ya ɗora a kan dutse, ya ce ko mun yi nasara ko an yi nasara kakko sako. Ai mun san abin da ya faru da aka fara yaƙi, wayanda suka sakko suka sakko da aka samu matsala. Lokacin da labari ya yaɗu cewa an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai Abu Sufyan lokacin da bai musulunta ba, ai shine izo da zai kira cewa ya afikun Muhammad, a cikin ku akwai Muhammad, afikun Ibnu Abi Quhafa. Da Allah da zai kira suna a jere lokacin waye ya kira? Saboda yana da fahimtar a lokacin kasancewarsa ba musulmi ba da suke yakar wannan ɓangaren, ya fahimci a wajen daraja a wajen musulmi daga Annabi sai Abubakar sai wa? Sai Umar. Saboda haka hadisin yana nuna maka cewa a wajen falala daga Annabi sai Abubakar sai Umar. Shi yasa da ya tashi sannan ake ri'ada cewa an mutu, sai ce afikum Muhammad? Annabi ya ce kakku ba shi amsa. Afikum Ibnu Abi Quhafa? Afikum Ibnu Khattab? Ai kaga lokacin ne yace dukkan waɗannan sun mutu, da akwai wani wanda yake da raida cikin su sun ba da amsa. Ai lokacin ne Umar ya kasa haƙuri ya ba shi amsa ko? Wannan yake nuna maka haka. To shine sai yake cewa akbarana Sufyanu haddathana Jami'u bin Abi Rashid haddathana Abu Ya'la huwa Mundir an Muhammad bin al-Hanafiya huwa ibn Ali min ghairi Fatima. Kaga dan Sayyidina Ali ne, ba dan nanawa ba. Qala, yace qultu li abi, na ce babana, ayyun nasi khairun ba'da rasulillahi, bayan Annabi waye yafi kowa daraja? Qala, sai yace Aliyun. Qala Aliyun, sai Aliyun yake cewa Abubakar. Qultu, sai nace thumma man, sannan wa? Qala, sai Aliyun, sai na Ali ce thumma Umar. Qala Ibn al-Hanafiya, sai Ibn Hanafiya yace wa khashitu an yaqula Usman, sai na tsoron in ce sai wa yace Usman. Qultu, sai nace thumma anta, sannan kai. Qala, sai yace, qala Aliyun kenan, ma ana illa rajulun min almuslimin, ni mutum ne daga cikin musulmi. Kaga bai ma so ya muqarana darajarsa da Abubakar dawa da Umar. Wa ma baina hadain alqausain ziyadatun bi qalami, abinda ke tsakanin in kaga wannan bakan to ƙari ne na mai littafi. Wannan kenan. Thumma qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah mu'aqiban, sanan Ibn Taymiyyah ya ƙara yin taqibi ya biyo baya, yake cewa hada yaquluhu Ali libnihi Muhammad al-Hanafiya. Wannan fa abin da Sayyidina Ali ke faɗa wa ɗansa Muhammadu al-Hanafiya, bainahu wa bainahu, tsakaninsa, laysa huwa mimman yajuzu an yaqulahu at-taqiyatan, an yaqulahu, bai daga cikin wanda ya halatta a ce ɗan da ya haifa daga shi sai shi suna magana, kuma a ce Sayyidina Ali ya mai taqiya. Tunda ka san da ka matse su sun ji matsa sai su ce taqiya ce. Eh, wannan yana cikin Minhajus Sunna, mujalladi na 3, shafi na 135 da shafi na 137 biktisari. Ya ce amma wa ma bainal aqwasi li'idahin, abinda ka gani tsakanin baka biyu wannan kenan dan wato ƙarin bayani ne ko kuwa. Sai yake cewa walil qufi ala ma ja'a, dan ka tsaya akan abin da yazo an Ali, dangane da Sayyidina Ali, fi tafdilihi li Abi Bakar wa Umar, wajen cewa Sayyidina Ali yana ganin Abubakar da Umar sun fi shi daraja.
To ka duba littafin Fada'ilus Sahaba lil Imam Ahmad, babu su'ila an qawli Ali wa ghairihi khairu hadhihi al umma. Sannan wa sunna li Ibn Abi Asim bi tahqiq wa takhrij al Albani, babu ma ruya an Ali min tafdilihi Abi Bakr wa Umar wa ima'ihi, da isharar da Sayyidina Ali ila Usman bin Affan salisihim fil fadl. Zaka ga wannan. Thumma qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, sai Ibn Taymiyyah ya ce wa lihada kanat shi'atul mutaqaddimuna, da wannan ne yan Shi'a na farko, alladhina sahibu Aliyan, wannan suka yi abokantaka da Sayyidina Ali, suka zama ɗalibansa, aw kanu fi zalika zaman, ko ciki wancan zamanin, lam yatanaza'u fi tabdil Abi Bakr wa Umar, ba su jayayya ba, dan abin da suka taso suka ji Sayyidina Ali yana faɗa. Wa inna ma kana niza'uhum fi tabdil Ali wa Usman. Idan ka ji ana maganar 'yan Shi'a a wancan zamanin, suna da jayayya ne tsakanin Sayyidina Ali da Usman, wa ya fi daraja. Allah sa mutane sun gane karatun. Da haka ko ruwaya ce aka ce maka ɗan Shi'a ya ruwaito, wani ya zo yana so ya kawo maka ruɗu a yanzu, an gane? To ka sani kuma zan ba da misali yanzu idan lokaci yayi. Sai ike cewa daga ciki, wa hada mimma ya atarifu bihi ulama'u Shi'a, wannan yana daga cikin abin da malaman Shi'a sun tabbatar da shi, al-akabiru manya, min al-awa'ili wal awakhir, na farko da na ƙarshe. Hatta zakara zalika, har sai da ya ambaci wannan, hatta zakara misla zalika Abul Qasim al-Balkhi, har sai da Abul Qasim al-Balkhi ya ambaci wannan. Qala, yake cewa sa'ala sa'ilun Sharika bin Abdullahi bin Abin Namr. Wannan rawun ku kiyaye da kyau. An tambayi Sharika bin Abdullahi bin Abin Namr, an gane? An tambaye shi. To wannan Sharik ɗin, ku dawo ƙasa nan ba ta biyu da ya kawo, sai ce laisa huwa alqadi an-Nakhai, akwai Sharik bin Abdullahi an-Nakhai ba shi ba, bal huwa ahadu rijal al-kutub sitta, lahu tarjama, yana da tarjama, ɗaya daga cikin malaman da ake karɓan hadisi daga gurinsu. Ma tafi hududu arba'i a 140, ya rasu shekara 100 da wajen 14 ko 140 shi wannan. To wannan yanzu matsala ce ta ilimi. Shariku bin Abdullahi, Shariku bin Abdullahi ɗinnan ku kiyaye, yanzu an jefe shi da aƙida guda biyu, wani ɓangare na ƙadariyanci da kuma shi'anci. Amma da yana da hadisai, zan kawo muku har a cikin Muwaɗɗa ta Maliku yana da hadisai. To da haka wanda suke cewa wai Maliku bai ruwaya daga 'yan bid'a, ba su ma gane istilahun Maliku ba. Maliku bai ruwaya daga ɗan bid'ar da yake da'iya ne zuwa ga bid'arsa. Kuma yadda na faɗa na ci yana da hadisi guda biyu a cikin Muwaɗɗa, in kana musu ka je ka duba. An gane? To bari in kuna so ku gane in ana magana in Shi'a na farko suwaye, bari ku ji maganan Shariku bin Abdullahi. Kun ga da aka tambaye shi, sa'ala sa'ilun Sharika bin Abdullahi bin Abin Namr, faƙala lahu, sai ce, da aka tambaye shi, mai tambaya tambaye shi, faƙala lahu, sai ce, ayyuhuma afdalu, Abi Bakarin aw Ali? Waye ya fi falala, Abubakar ko Sayyidina Ali? Faƙala lahu Sharikun, sai Shariku ya ce Abubakar. Amma baka kumanta mutumin nan ɗan Shi'a ne ba, amma an tambaye shi waye fi falala, ya ce wa? To ku gane duk wata magana da wanda zai kawo maka ce maka ai an ana magana ɗan Shi'a, wani ma ɗan Shi'a ne, ai an karɓo. To wannan fa su ne 'yan Shi'an da ake magana ba an karɓi ruwayarsa ba. Suna da itiƙadin Abubakar ya fuwa sai kun ga ya fi Ali. Sai yake cewa faƙala lahu sa'ilu, sai mai tambaya ya ce, a taqulu hadha wa anta min Shi'a? Ya za ka faɗi wannan ka ce Abubakar ya fi bayan kai ɗan Shi'a ne? Faƙala Sharikun na'am. Sai Shariku ya ce inna mashi'iyu, ɗan Shi'a na gaske wanda yake goyon bayan Sayyidina Ali, man ƙala misla hadha, wanda zai faɗi irin abin da na faɗa maka. Ɗauko min wani ɗan Shi'a ne da wannan aƙidar a duniya yanzu. Mutanen da suke kallon Abubakar ɗin ma munafiki, kafiri, shine za a zo ana maganar Shi'a wani kaga ya kawo wa'annan abubuwan duk ya mutsa. To sai ya ce wa fi riwayatin qala na'am, sai ya ce eh, man lam yaqul hadha, duk mutumin da bai faɗa maka wannan ba, falaysa bi shi'in, ba dan Shi'a ba ne na gaskiya. Wallahi sai Shariku bin Abdullahi ya ce laqad raqa Aliyun hadhihi al-a'wad, Sayyidina Ali ya hau itacen wannan mumbarin ya nuna. Faqala, ya ce ala, ku saurara ku ji, inna khaira hadhihi al-umma ba'da nabiha Abubakar.
Mafi alherin wannan al'ummar bayan annabanta shine Abubakar ko summa Umaru, sannan saiwa ya ce afa kunna naruddu qawlahu, yanzu kuna ganin za mu raddin magana Sayyidina Ali, a kunna nukaddibuhu, ya zai tsaya akan mumbari mu ji ya sha faɗa ba su ɗaya ba yana cewa mafi alherin al'umma bayan annabinta Abubakar sai Umar, yanzu maganarsa za mu mayar ko mu ƙaryata shi? Ya ce wallahi ma kana kadzaban, tunda Sayyidina Ali ya faɗa muka san cewa ba ƙarya yake ba, ba maƙaryaci ba ne, wannan yasa wallahi mun kuma za mu ƙaryata Sayyidina Ali ba. To yanzu duk wanda zai kawo muku ruɗu, ɗauko kawai wannan matsalar ta Shariku bin Abdullahi ce ga irin shi'ar da yake kai, bari mu auna taka shi'ar a auni magani. To duk abin da wani zai kawo maka irin wannan ya ce maka ai wani ɗan shi'a ne, to wannan ita ce shi'ar da malaman farko ke magana. Shi yasa wannan Shariku bin Abdullahi ɗin in ka tafi Muwadda ta Maliku, zan ba ku namban hadisan dan kakka sha wahala, ka tafi namban hadisi 421 za ka samu yana da hadisi cikin Muwadda. Ka sake tafiya lambar hadisi 650 za ka samu yana da hadisai guda nawa? Guda biyu. Sau da haka wanda suka ce Maliku bai ruwaya daga 'yan bid'a to ba su sani ba ne. Maliku na ruwaya ga ɗan bid'a da ba da'iya zuwa ga bid'a, amma in mutum ya so na ƙaryata ni ya je lambobin hadisin nan da na faɗa 421 da 650 zai ga wannan Shariku bin Abdullahi ɗin nan shi ya rawaito hadisan nan cikin Muwadda ta Maliku. Sannan wannan rawun da ake magana yanzu aka ce ɗan shi'a ne, yana da hadisai cikin Bukhari sun kai 13, yana da hadisi cikin Muslim shida, yana da hadisi cikin Sunan Abi Dawud guda biyar, yana da hadisi cikin Ibnu Majah guda tara, yana da hadisi cikin Musnad na al-Imama guda 28, yana da hadisi cikin Sahih Ibn Hibban guda uku, sannan yana da hadisi cikin Sunan Kubra guda takwas. An gane? To wannan yanzu matsala ce ta karatu ya sa muka ɗan kawo ta mu ɗan sha bakanta, sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu ɗora daga gurin. Da haka waɗannan su ne 'yan shi'ar da ake magana. Kada wani ya ɗauko maka ɗan shi'a isne a shari'a jafariya mai imamai guda 12 wanda Alƙadi Iri ya faɗa a cikin Ashifa ice kafirai ne, cewa yi wa na a taƙidu muna ƙudurce cewa 'yan shi'a waɗannan isne a shari'a kafirai ne. Haka Alƙadi Iri ya faɗa cikin Ashifa, ya ce saboda suna tafdilin imamai akan annabawa. A je a duba a gani magana tana cikin Ashifa ko ba ta ciki na Alƙadi Iri. So wayannan kwata-kwata ba su ake magana a ma'auni na musulunci ba, ba su ake magana ba. Saboda haka kada wani ya zo ya kawo maka ruɗu. Yan shi'ar da ake magana na farkon daban, wannan ita ce aƙidar su. Kun ji inda ake jayayya tsakanin su shine tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Usman waye fuwa. To nan gaba akwai malamin da zai zo ya kasa maka su guda uku. To duk inda ka ji an ce ana karɓar ruwayar ɗan shi'a, to wayannan yan shi'an ake magana. Ba ɗan shi'a wanda yake kunduma masa habbai zagi ba, ba ɗan shi'an da yake cewa Ƙur'ani ba daidai yake ba, ba su ake magana ba. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Kuma mun dawo karatu kenan da izinin Allah. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik. 11 ne muka yau ko 12 za mu tashi ko? Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.